Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.
Da duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da kyaure, za ta zo ran za a zare, ba da kai mata ja in ja ba, ba a jinkirta makowa, ba a gaggauta makowa, a jami ko Laraba, in ta zo to sai macewa ko sakan ba a daɗa ba. Kun ji dai ku ‘yan uwana, manya-manya da ƙanƙanana, za ta zo musu ko a gona, ko a ɗaki ne na kwana, in ta zo ba za su kwan ba. Malamai ko jahila, masu kurɗi talakawa, masu mulki dogama, za ta zo musu ba rabewa, ba ganin matsayi take ba. Dubi ayar Ƙur'ani, kullu nafsin ta yi bayani, za'iqatil maut aini, ko a ƙauye ko a birni, babu wanda ba zan yi mace ba. Duk mutum da sanadin shi, wani ya yi cuta ta ja shi, wani ba ciwo ta kai shi, wani ko haɗari silar shi, babu yadda ba za ta zo ba. Wani na yawo a titi, wani na ciniki a kanti, wani ko na shafa fenti, wani ko ya kama kati, bai sani yau zan yi mace ba. Wani na fama da aiki, wani na sukuwa da doki, wani na wanka a tanki, wani ko ya kama wanki, za ta zo bai ƙarasa ba. Wani ko na cin abinci, wani ko sai ya yi bacci, wani na fama da kunci, wani ko a cikin takaici zai mace bai ma sani ba. Wata na tukin tuwanta, wata ta zo haihuwarta, wata kona kan gadonta, za ta zo don zararinta ba da ta farka a nan ba. Mutuwa ita ba ruwanta, in ta zo ba mai hana ta, babu mai ikon tare ta, masu mulki ko wadata, ɗai cikin su ba zai hana ba. Ruwan mutuwa da mulki, ko na mai samara da kaki, ko na mai rawanin gafaiki, in ta zo tilar ta ɗauki ransu mulkin bai hana ba. Dubi jariri kamar shi, bayyana hannun uwar shi, ta riga ta rungume shi, sai ta rabo tsaro ta ja shi ga uwar bata ko
Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka haƙuri, Allah ya ƙara maka ɗaukaka. Inda duk maƙiyanka suke, mai martaba, Allah ya karya su. Maƙiyanka da na sarari da na ɓoye, Allah ya karya su. Maƙiyanka na kusa da na nesa, Allah ya karya su. Mahasadanka duk inda suke, Allah ya kunyata su. Alfarman Annabi Muhammadu. Arzikin da Allah ya maka, Allah ya sa zuri'anka su gaje ka. Allah ya sa zuri'anka su gaje ka.
Da duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da kyaure, za ta zo ran za a zare, ba da kai mata ja in ja ba, ba a jinkirta makowa, ba a gaggauta makowa, a jami ko Laraba, in ta zo to sai macewa ko sakan ba a daɗa ba. Kun ji dai ku ‘yan uwana, manya-manya da ƙanƙanana, za ta zo musu ko a gona, ko a ɗaki ne na kwana, in ta zo ba za su kwan ba. Malamai ko jahila, masu kurɗi talakawa, masu mulki dogama, za ta zo musu ba rabewa, ba ganin matsayi take ba. Dubi ayar Ƙur'ani, kullu nafsin ta yi bayani, za'iqatil maut aini, ko a ƙauye ko a Birni babu wanda ba zan yi mace ba, duk mutum da sanadin shi, wani ya yi cuta ta ja shi, wani ba ciwo ta kai shi, wani ko haɗari silar shi, babu yadda ba za ta zo ba. Wani na yawo a titi, wani na ciniki a kanti, wani ko na shafa fenti, wani ko ya kama kati, bai sani yau zan yi mace.
Shin ko ka san ko kin san za ku iya samun sinki-sinkin kalaman soya na zamani da na gargajiya? Shin ɗan uwana ko ‘yar uwata, kun san yadda za ku sace zuciyar budurwa ko saurayi a farkon haɗuwa? Shin kana buƙatar ko kina buƙatar samun zafafan kalaman soyayya masu ratsa zukatan masoya? Me kuke jira? Maza ku hanzarta shafinmu na yanar gizo a www.muryarhouse24.com.ng domin saukewa da kuma karanta. Za ku iya bibiyar mu a YouTube channel ɗin mai suna Muryar Hausa 24 TV domin kalla gami da sauraron zafafan kalaman soyayya. Kana za ku iya samun labarai, faɗakarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa, tunatarwa, wa'azantarwa, complete Quran audio, complete tafsir audio, kalaman soyayya na zamani da kuma na gargajiya, Hausa Novel, Hausa Music, waƙoƙin biga na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanu, tarihi, tatsuniyoyi, wasu ƙwaƙwalwa da sauransu, duk a www.muryarhouse24.com.ng da kuma YouTube channel ɗin mai suna Muryar Hausa 24 TV.